إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بزفر. Jiya mun yi magana aya da ta mana magana akan wato mata da suka haramta da aure a gare mu. Ta faɗi wato haramta ta zama biyu: akwai wanda suka haramta har abada, akwai wanda suka haramta na wani lokaci ko na wani dalili. Idan lokacin ya wuce ko wannan dalilin ya wuce, shikenan, ma'ana sun halatta. To sai wanda suka haramta har abada, ta kawo mana sababi uku ne: nasaba, shayarwar nono da surukuntaka. To sai duk mun kawo su wannan. Sai waɗanda kuma suka haramta na ɗan wani lokaci, can ƙarshen ta fara maganar su, wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Su ne wanda suka haramta na ɗan wani lokaci, wanda in wannan lokaci ya shige, shikenan haramcin ya ɗauke. Ta yi maganar haɗa yan uwa biyu, ko kuwa haɗa mace da yan uwan uwarta ko yan uwan ubanta duk baki ɗaya, ko kuma haɗa ta da wanda da a ce ɗaya daga cikinsu namiji ne ɗaya mace, aure babu a tsakaninsu. To duk idan ka auri mace, to ba ka haɗa ta da wanda wacce da a ce ɗaya daga cikinsu namiji ne, to ba aure a cikinsu. Kaga ma'ana ya uwarta ce, ba ka haɗa ta haka ba. Sai matan wani in bai sake ta ba, in ya sake ta kuma shikenan ta zama. Sai mai idda, ko ta mutuwa ɗin, ko ta komawa, ko ta wadda ba za a koma ba. Aka ce sai dai yin jirwaye da kaman wanka ga ta mutuwa. Sai wacce aka kai matarkan ce amma kuma ka sake ta uku, to kuma ba dama ka taba ta, sai dai in ta auri wani kuma ya sadu da ita, to shikenan. To kuma ma kowane cuku-cuku dai aka yi dai, amma dole dai ya zama dai ya sadu da ita. In bai sadu da ita ba, abu bai yiwu ba, bai yi ba. To sai kuma ɗaura auren wanda ya harama da hajji ga kansa ko wakilci ko kaza. Duk da malaman Hanafiyawa sun ce a abin da aka hana shi kawai ya sadu da ita, su a wajensu aure ya yi, amma mu mazhaban Malikiya da sauran aure bai yi ba. Yauwa, sai auren baiwa, kana da ikon auren ya, to bai yi wa. Sai auren wacce kuka yi tsinuwa da ita, mula ana tsinuwa da ita, to har abada wannan abu ko. Sai auren kafura ba ma gujiya, wadda ba ta da addini, ba su da wani littafi a addininsu, maganganunsu duk zai zo, amma wanda suke da littafi ban da su duk gaba gida. To bayan haka kuma wannan aya ta ci gaba da Allah ya ci gaba da gaya mana, saboda mu Allah ya haɗa mana abu huɗu kamar yadda malamai suka faɗa. Allah ya haɗa mana yi mana bayani, Allah ya haɗa mana yi mana bayani, sannan Allah ya haɗa mana shiryar da mu, sannan gafarta mana, sannan sauƙaƙa mana. Ikon Allah, saboda raunin ɗan adam a wajen aure, ko saboda raunin ɗan adam a wajen sha'awa, sai Allah ya haɗa ma wa'annan guda hudun gaba ɗaya. Li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum wa yatuba alaikum wa yukaffifa ankum. Duk wa'annan guda hudun da al'umma, in ka duba addini, duk wa'annan guda hudun ne. In ma Allah ya nema bayanin halal da kaza, ko ya shiryar da kai didde, ko ya gafarta ma ka dan taka wani abu ka yafe, ko a ce ga abin da za ka yi ka ba da harajin wannan abu da abu, ko kuma ya sauƙaƙa ma yadda abin zai wannan addini. Manzala sallallahu alaihi wannan hanya fara ce tas, wannan addini na kuma mai sauƙi ne, kuma duk wanda ya matsanta kansa a ciki sai addini ya ɗauke shi ya kwaɗa shi da ƙasa duk gaba gida.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana a cikin wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum, da kuma ya haramta mana matar aure ta wani, mun faɗa, in dai bai sake ta ba, in dai bai sake ta ba, minan nisa'i ko in dai bai sake ta ba, ai wa'anda ba su rabu da mazajensu ba, ko musulman ko wa'yansu, ko ma ba addinin ku take ba, ai tana da miji kuma aure ne suka yi ingantacce. Illa ma malakatai manuku, sai dai abin da hannunku ta mallaka na daga bayi mata. Allah ya kiyaye, lokacin jihadi yaƙi kuka je kuka kai kuka ci garin, kuka je ganimarsu, to shikenan yanzu halal, ai tana da miji, yanzu kuma ta zama ba ta da shi tunda an tishe su an kama su. To wannan ka a ce musulunci ne ya koya ta, duk al'umma ta yi wannan, duk al'umma akan wannan take. A tambayi nasara abin da suka yi mana a Spain, Garnada da kowaye duk gaba gida, duk al'umma ta yi wannan abu ne ga abu aikin al'umma ne. Mun gode Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke wannan, amma har yanzu shegun arnan ba ga su nan ba, me ba su yi a Iraki ba, me ba sa yi yanzu a Syria, me ba a yi kaza kaza. To kan mu ji tsoron faɗar shari'a wajen wani kafiri zai ga ko mun yi kaza, a'a, amma kuma mu faɗi ta Allah, mu faɗi ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ba tsanantawar masu fassara ba ko kaza kaza kaza, ba tsananta ba kaza kaza. Mun gode Allah. Ji shekaran jiya jiyan nan mai jiran gadon Saudiya yake cewa su akan Qur'ani suke, su akan sunnan manzo Allah suke, amma ba akan tarkacen malamai wanda suka faɗa ba. Kuma duk malamai suka fito suka ce mun ji daɗin wannan magana. Ka gani ga baki da to an zo na ga ya ce a rashin kunya shi. Mun gode Allah, kuma yana daga cikin ma'anar faila kenan, bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, bin Qur'ani da kaza. Abinda malamai suka tafi da shi Allah ya saka musu da alheri, abinda suka bari kuma shikenan Allah ya saka musu, amma kai waje ɗaya duk gaba gida. To wannan ala salafil alami ridwanu rabbihim faqad darasu nahjal amini wa hazzabu wa laysa lahum shay'un siwa qafu ya Ahmad wa laysa lana bal ibtida'an yu'aqabu. Shikenan ala za darajna la malama fa kulluna alaihi ikhtiyaru kaifa yanju wa yazhabu. Kowa yana da ikon ya zai tsira, so ake dai ka tsira lahira, ba wanda zai zo ya zauna da kai a kabari ko malamin ko kaza kaza kaza. To kai yanzu ta rage ma ya za ka tsira, ya za ka kai fa yanzu wa yazhabu, ya za ka yi mazhaba kuma ka tafi lafiya kalau. To shine ma'anar magana duk gaba gida. To wannan kenan. Sai to na masu aure ga su, amma yaƙi ya tishe su, Allah ya kiyaye mu. Shi kenan yanzu zama masu sun zama ƙwarƙwaruka. To amma ita ma sai an bari ta yi istibra'i, ta yi jini, an san ba ta da ciki. In kuma tana da ciki kaka je ka shayar da shukan wani, sai a bari sai ta haihu, ka reni ɗan kai komai duka baki da daula ta reni ɗan da komai, kai kuma yanzu ka ci gaba da saduwa da ita a mulki kenan. Kitaballahi alaikum, wannan Allah ne ya faranta muku, masdari rubutun Allah, ma'ana Allah ne ya faranta muku, ku ji da kyau, ba wani ne ya faranta muku ba. In ba haka mai kawo kitaballahi alaikum. To wa ahalla lakum ma wara'a zalikum, Allah ya halatta muku kuma duk abin da ba wa'annan da muka faɗa ɗin nan ba, ko haram har abada ɗin nan, ko haram na ɗan lokaci ɗin nan, duk Allah ya halatta. Yanzu duk abin da za a yi ta faɗa kuma halal ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta. Wa halala kuma wara'a zalikum an tabtagu bi amwa, ku je kuɗin ku ya samo muku, ku sama da kuɗin ku, shine ko ku ba da sadaki, aure gangariya, wannan aure da aka sani sai da sadaki da wali da kaza da su akwati, duk dai yanda wanda aika abubuwan da aka yi, wa me ya kawo ma kuɗinka, kuɗinka, in ji annabi walau la samratul, walau la hindatul samra lama nazalat biwadikum, ba dan jaddawa ku ba da yan bata zo gidanku ba. Ma'ana kuɗinka ya jawo ma, ku nema da kuɗinku. Muhsinina, kuna masu katangance kanku, Gaira musafihina, ba masu zubar da ruwan banza ba, ba masu zina ba. Fama ai faman famastamta'atun bihi min hunna, wa'inda kuma kuka ji daɗi da suna daga matan, bi waɗa'in kuka sadu da su, to fa'atu hunna ujura hunna, ku ba su ladansu fariza, wa huwa, ku ba su ladansu, ai muhuruhinna, ai sadakinsu wanda kuka faranta musu. Duk abin da ka faɗa na sadaki ɗin nan, lallai ka ba matan nan, ba laifi ka ƙara mata. In ta zo kuma abubuwa suka faɗa, ta ashe ke na rage miki ma abubuwa, to ba laifi, ba laifi, ita kuma ta iya yafe ma wani abu, ta iya yafe ma. To wala junaha alaikum fima taradaitum bihi, ba laifi a gare ku cikin abin da kuka yarjejeniya da shi ko ɗin nan, wato cikin abin da kuka yarjejeniya min ba'adil farida, bayan farillan nan na yafewa, ita ta yafe ma wani abu, ko kuma kai kuma ka ƙara mata wani abu a ciki. To wannan kenan. Wannan aya malamai sun yi ta maganganu a kanta, yadda mai tafsiri ya tafi da yadda malamai suke taya don su huta. Ma'ana tana maganar aure, tana magana aure. To wannan kenan. Amma yana daga abin da Shaukani a ta haƙiƙinsa ya faɗa, yake cewa wa amma ƙira'atu Ibn Abbas, amma karatun Abdullahi bin Abbas na Ƙur'ani, ruwayarsa, ƙira'arsa, wa Ibn Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'udin, wa Ubayy bin Ka'abin, da Ubayy dan Ka'abin, wa Sa'id bin Jubairin, da Sa'id dan Jubairin, su yanda suka karanta famastamta'atun bihi min hunna ila ajalin musamma, duk wanda kuka ji daɗi da ita zuwa lokaci kaɗan, zan aure ki na kwana ɗaya, ko zan aure ki na sati, ko zan aure ki na wata, ko zan aure ki na shekara, lokacin da kuka sa dai ya zama akwai magana lokaci a ciki. To wannan kenan, ila ajalin musamma falaysat bi qur'ani. Wannan ɗan ƙarin nan ila ajalin musamma fasan tatin bai nuna, ai haka gashi mun karanta. Amma wannan ɗan ƙarin ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci abin ambato, auren lokaci, zan aure ki na kwana ɗaya, ko zan aure ki na yanzu, ko zan aure ki na kaza kaza, falaysat bi qur'an, wannan ba qur'ani ba ne inda mushtaridit tawatiri, wajen wanda ya ce qur'ani sai ayar da aka karɓo ta da tawaturi, an karɓo daga suwana, an karɓo daga kaza kaza, mutawatira ce, to shine ake da ayar qur'ani ce. Ma'ana yanzu wannan shazza ce, ta bauɗe, ba tawaturi kenan ba. Wala sunnatin, kuma ba sunna ba ce, ba sunna ba ne wannan karatu. Li ajli ruwayati ha qur'anan, domin sun ce qur'ani ne, domin sun ce qur'ani ne. To tunda sun ce qur'ani ne, ba sunna ba ne. Sai dai kuma wajen wa'anda su ka'ida su sai ayat da aka karɓo ta da tawaturi, to ba qur'ani ba ne. Kaga yanzu wannan karatu wato yana reshe kenan, shi ba qur'ani ba a wajen wanda suka ce sai da tawaturi, shi kuma ba sunna ba ne. Fa yakunu min qubayli tafsiri, to ashe sai a ce masa tafsiri ne, fassara ce, fassara ce lil ayati, ga aya. Mun gode Allah da Shaukani ya ce yanzu wannan aya ma'ana fassara ta yadda Abdullahi bin Abbas ya fassara ta, da Abdullahi bin Mas'udin, da Ubayy bin Ka'ab, da Sa'id bin Jubair, dukkan sun famastamta'tum bihi min hunna ila ajalin musamma, zuwa lokaci. Wannan shine auren rigima din da ake ta yi ɗin nan, wanda ake cewa mutu'a, duk gabaki ɗaya. Yanzu shi Abdullahi bin Abbas da wayannan sun tafi wannan aya akan mutu'a take, akan auren mutu'a take a wajen wayannan. To ko Abdullahi bin Abbas ne kadai ya tafi haka ya isa, saboda abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙan masa Allahumma faqihu fid din, Allah ka faqihantar da shi a cikin addini, wa allimhu ta'awila, Allah ka sanar da shi fassara Qur'ani ta mai zurfi ɗin nan. To Allah ka sanar da shi fassara Qur'ani. Kuma manzo Allah ya yi ma addu'a, Allahumma allimhu alkitaba, Allah ka sanar da shi littafin nan. Allahumma allimhu alhikmata, Allah ka sanar da shi hikima. To dukkan mu komai imani addu'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama karɓaɓɓiya ce. To bare kuma ba Abdullahi bin Abbas kaɗai ba, ga wa'annan sahabbai da suke tare da shi, ga Abdullahi bin Mas'udin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so ya karɓi Qur'ani ɗanyansa to ya karɓi ƙira'ar Abdullahi bin Mas'ud. Sai dai kuma haka Allah yayi, yana daga cikin abin da ya haɗa shi da gwamnatin da ta tara Qur'ani kenan, shi ba a sa shi a ciki ba. Yana cewa an danƙa wa yaro wanda yana da kitsansa a ka, ni kuma Allah ya haddatar da ni sura wajen 70 da wani abu, amma shi yana ɗan ƙaramin yaro. To su kuma suka ce abin da ya sa muka ba yaro saboda yana da ƙarfi, yana da iya wahalar tattara abubuwa da kaza, kowanne da yana da abinsa. To yanzu shi tafsirin Abdullahi bin Abbas kaga akan mutu'a take da wa'annan. Sai dai Shaukani ya ci gaba da cewa walaisa zalika bi hujjati, wannan ba hujja ba ne, ba hujja ba ne. Wa amma inda mallan yashtari tawatir, amma wajen wanda bai sharɗanta ayar Qur'ani dole sai da tawatiri ba, fala mani'a, shi ba abun hanawa cewa Qur'ani ne, ba wai tafsiri ba ne, Qur'ani ne a wajensa. Ba haka. To tunda haka ne muka ce ba hujja ba ne, sabida abin da za muka ce ba hujja ba ne, saboda yanzu wannan ɗan ƙari ɗin nan abu ne zato, imma ya zama ƙur'ani wajen waɗanda ba su sharɗanta tawaturi ba, imma ba ƙur'ani ba ne wajen waɗanda suka sharɗanta tawaturi, imma tafsiri ne kawai suke yi, imma tafsiri ne. To don haka muka ce ba hujja ba ne, sabida min naski zanniyar ƙur'ani bi zanniyar sunnati, sabida yanzu sunnar da ake zato ita ma ba tabbatacciya ba ce, sunnar da ake zato ita ma ba tabbatacciya ba ce, sai mu ce ta soke ƙur'anin da ake zato. In dai malamai suka faɗa sai dai a yi shiru. Kamata ƙarara fil usuli, haka ya ƙarara a cikin usuli. Ko sunna tabbatacciya ba ta soke ƙur'ani tabbatacce, aya su tabbatacce. To haka sunna zato ba ta soke ƙur'anin zato ba a wajen jahilai irin a tun da Shaukani ya faɗa, to shi kenan. To ma'ana ba hukunci ba ne, ba hukunci ba ne. Yanzu kaga shi a wajen Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas da kaza, fa masamta'atun bihi min hunna, wa'inda kuka ji daɗi da su akan kakku zina kuma ba ku da auren, wata ƙasa kuka sauka, ko kuwa an ce sai kun yi aure za ku samu takardar zama ƙasa, ko kaza ko kaza, ko ma dai cito mu yi aure na kaza, ko kuwa sha'awar ina son aure ki na lokaci kaza. Yana da sharaɗukansa wajen wanda suka halatta shi, yana da sharaɗukansa, sai da shaidu, sai da shaidu don kar rigima ta zo ta shiga. Kuma ɗan ɗan halal ne zai gaji ubansa, matar da miji ne dai ba gado su a tsakaninsu, amma ɗan ɗan halal ne zai gaji ubansa duk gaba gida. Kuma da lokacin nan ta ya ƙare ba zancen saki ba ya ce na sake ki ba, dama lokacin shine mai sakin da kaza duk gaba gida. Don an ga kuma za a ɗan ƙara wani kwanaki kuma an ƙara kaza. Wannan fa wannan hukuncin, wannan karatu da an kaji ya halatta kaza kaza kaza, mutane ba sa fahimtar abu. Amma mu akwai abin da muke so don mu fahimci shari'a, don mu wancan hukunci da aka yi na zancen istimna'i ɗin nan, don mu ji ga hanyoyi da abubuwan da sahabbai suka faɗa da tabi'ai suka faɗa duk an toshe ta. To dan wancan ce ta ragu, to in aka toshe ta sai mu ji maganar da Sayyidina Ali ya faɗa.
Ba namu a ciki. Ina ma muka ga wanda za mu yi mutu an bare mu. Bare mutum ya dinga zagi a banza da kaza kaza. Muna faɗan musan addini, musan shari'a mu. Kuma in wani abu ya, muna yin tafiya garuruwa, muna yin tafiya ƙasashe, muna yin tafiya, muna tarar da rigingimu da abubuwa irin wannan. Irin wannan aure lallai ba malamai na shari'a ko bare waɗannan na mazhabobinmu guda hudun nan ba su yarda da shi ba. Akwai magana ta Imam Malik cewa ya halatta ta wani waje, amma dai masu malaman mazhabarsa sun yi tsalle sun ce ba su yarda ba, ba haka ba ne, ba a rawaito wannan daga ciki ba. To kaga da a ce sun tabbatar da haka, to da an keta wannan haɗin kan na malamai kenan, amma ba su tabbatar ba. To amma kuma akwai mazhabobi da yawa, ba wai zancen shauran yan uwan mu Shi'a da suke ba, a'a, muna zancen Ahlus sunnati duk gabaki da. To da ya zama haka, za ka je ka tarar da wani cuku-cuku a ɓoye, za ka je ka tarar da wani cuku-cuku a ɓoye an yi wani wajen, ka je ka ji sunansa nikahu sirri, sunansa auren sirri na ɓoye. A ce sai dai uwa ce ta sani da uba da kai kuma wakilinka da kaza kaza da kaza kaza. Akwai wata tambaya da aka wa Shehu, yana nan cikin Jawahir Rasail, Shekani yayi akan me hukuncin wannan nikahu sirri ɗin nan. Shehu ya ce me ma'anarsa? Ce a aure ne da mutum zai a ɓoye saboda kan matarsa ta gida ta ji, saboda su Laraba ne suna tsoron matar gida. To za ka je ka yi a ɓoye, sai dai shaidodi ne suka sani, shaidar ka da shaidar ita matar kawai. Wani zuwa sai a yi auren ma a ƙare ba wanda ya sani, sai dai in an haihu ga shaidodi, sai dai ranar da aka zo da gado kaza, to fa yana da ɗa a wajen kaza, yana da ɗa kaza, ga shaida duk kaza kaza. Sai Shehu ya ce ai malamai sun ce in sirri ya tsallake mutum biyu ya yaɗu, wannan ba sunansa sirri ba, wannan sunansa kaza. Abinda ake tsoro dai da mace da mijin kawai ya zama su yi ba shaida, ba shaida. Amma in suna da shaida su ko mutum biyu shikenan, yanzu ya zama ba abu. Za ka je ka tarar da abubuwa, kana zaune da mutum yanzu za ka je ya ce ya yi aure a ƙasashen wayansu ƙasashe ba mu zauna da wayan nan, yanzu za ka ji an ce an yi saki yanzu. To kaga a ɓoye dai za ka ga. To in baka san irin wannan karatu ba, baka san hukunci ba, baka san abu ba, sai kai ta dabka badakala da abu ko ka abu, duk abin da ake tsoro dai ɗan da za a yi kaza. To wajen wanda suka hala sun ce ɗan halak ne da abu, ko wajen wanda suke da rikicin dai duk dai ɗan yanzu ɗan shubuha ne kenan, ba lafiya kalau duk gaba gida. To kaji yanda Abdullahi bin Mas'ud ya da wannan suka faɗa wannan aya idan haka ake faɗa. To sai Mawardi cikin abin da Askalani ya kawo na maganganunsa, Imam Malam Mawardi yake cewa ita muta'an nan da wannan tafsiri na Abdullahi bin Abbas da na Ubay da Abdullahi bin Mas'ud ɗin nan, da na Ubay bin Ka'ab ɗin nan, da na Sa'id bin Jubair ɗin nan suka fassara da haka, suke cewa an halatta ta tili kuma aka haramta ta tili, har aka haramta ta har tashin kiyama. An halatta ta tili, an haramta ta tili, a halatta, a haramta, a halatta, a haramta, a halatta, a haramta tili, har kuma aka haramta ta har tashin kiyama. Haka Mawardi ya ce, haka Mawardi ya ce. Su malaman hadisi, saboda hadisan da suke wajensu duk dai akwai maganganu, amma duk ba wannan ya zaunar da mu ba. Maganganu ne da ba su da daɗi ma, an keta mutuncin wanda ba su dace a keta mutuncinsu ba akan wannan karatu, akan wannan karatu. Manya ɗin ma, tun daga sahabbai ɗin ma, tun daga kuma a tsakaninsu duk kaza kaza, har kuma tabi'ai suka zo, har kuma duk aka ɗauko maganganu da za a gansu abun kunya ma a ce an faɗi irin waɗannan maganganu akan wannan Shari'a ma ba ita kaɗai ce shari'o'i da yawa, amma kuma fa in ka dubi halin rayuwar jama'a, halin rayuwar 'yan adam, zaka ga wannan rikici yana nan, yana nan a ciki. Da yawa an halatta, an haramta 'ya'ya kuma 'ya'yan halal ne. Da yawa an halatta, an haramta 'ya'ya kuma 'ya'yan halal ne. Da yawa an yi abubuwa, da yawa an zargi wa'yansu ƙabilu da abu kuma lafiya ƙalau. Da yawa an yi kaza kaza kaza, gashi nan dai. Da gashi nan dai maki da ya ji irin wannan riga ya ai kaji ya halatta kaza kaza kaza, ba ruwan mu, karatu muke fitarwa. Wa'anda suka abu sun ce ai an yi saɓani da zancen halatta ta, haramta ta. Kila bayan tana halak sai aka haramta ta ranar Kaibara shekara ta 7. Aka kuma halatta ta, aka haramta ta umra ta ramuwa. Aka halatta ta, aka haramta ta ranar fatuhu Makkata. Aka halatta ta, aka haramta ta ranar Audasu. Audasu Hunaini shine Audasu. Aka halatta ta, aka haramta ta ranar Tabuka. Aka halatta ta, aka haramta ta hajjin bankwana. Hajjin bankwana. Aka halatta ta, aka haramta ta Hunaini. Suka ce, ah, ya Hunaini kuma? Bayan Hunaini shine Audasu. To dai haka aka rawaito. Yanzu an halatta ta bakwai, an haramta ta bakwai. Muhim, idan ba za mu iya cewa waɗannan abu kaza, a ce wannan magana duk gaskiya ce kaza kaza, abin da shari'a ta dinga halattawa, ta haramta, ta halatta, ta haramta a irin wancan lokaci, ina shari'an ta zo yau? Duk da babban malami ya ce an haramta har tashin kiyama. An ce an haramta har tashin kiyama. Ina shari'an ta zo yau? Duk abubuwan rudi, duk abubuwan kaza kaza sun yi abu. To haka ya faɗa duk gaba ɗaya. Sai Imamun Nawawi yake ganin shi kuma a nasa an halatta ta, an haramta ta, an halatta ta, an haramta ta sau biyu, saboda hadisin Kaibara da hadisin Fatuhu Makkata, saboda sun kusa haɗuwa cewa dai ranar Fatuhu Makkata aka halatta, aka haramta ta, amma shekara wajen 8 ɗin nan duk ana yin ta. Ranar Fatuhu Makkata aka. To don haka su da kansu suka ce dai hadisin Kaibara sai a duba gaskiya kaza kaza, wani suka karɓa, wani suka ce akwai na gaba da na baya da abubuwan su, Allah ya yarda da su duk gaba ki ɗaya. To Shafi'i yana kan wannan, Imamu Shafi'i yana kan wannan, Imamu Shafi'i yana ganin an halatta ta, an haramta ta, an halatta ta, an haramta ta duk gaba ki ɗaya. Amma mamakin Sayyidu Sabiq mai fiqh sunna abu ta'aliki yake cewa abin mamakin ya isa, ba a saba dai a shari'a a ce a halatta, a haramta, a halatta, wai fa a biyu yake magana wannan, amma ya ɗauke kansa ya ƙi kallon bakwai. To in ya zo wajen bakwai ba, in a biyu ya ce ba a saba da shari'a ta irin wannan ba, to ina kuma bakwai duk gaba kiɗa. To ina Mawardi, kila Mawardi bakwai ɗin yake nufi, amma ya ce miraran, a maimaice, a maimaice, a haramta, a halatta, a haramta, a haramta. Ibn Battal shi kuma, shi a nasa gani, Ibn Battal yake cewa in mutan Maka gaba ɗaya sun rawaito halaccinta, da mutanen ƙasar Yaman duk sun rawaito halaccinta daga Abdullahi bin Abbas, duk sun rawaito halaccin wannan aure na lokaci ɗin wanda ake ce ma mutu'a ɗin nan. Amma an rawaito cewa wai Abdullahi bin Abbas ya dawo daga wannan magana, ya ce ba, ya dawo da ita, ya ce ya duba, amma dukkan tararrauna ce magana da aka rawaito cewa duk wannan ruwaya rarrauna ce. Halatta ta dai da yayi shine mafi inganci. Wannan abin da Ibn Battal ya faɗa kenan, ita ce mafi inganci, kuma shine mazhabar Shi'a, inji Ibn Battal. To kaka ji idan an ce mazhabar Shi'a ka zura da gudu ka, a'a, ai ba su kaɗai ba ne, ba mazhabar su ce ita kaɗai, su kaɗai ba. Yanzu wannan abin da Ibn Battal yake wannan, ai ba mazhabar su ba, amma su ma haka suke kai, mazhabar da suke kai kenan.
Khaɗɗabi ya ce ana rawaitowa, ana ba da labari daga Ibn Jurayji, shi ma ya halatta ta. Malam Ibn Jurayji ma ya halatta ta. Wai duk Ahlus Sunna ne, ba wai a kaza kaza ba. Sai dai Abu Awanata ya fitar a cikin ingantaccensa daga Ibn Jurayji cewa ya dawo ya ce haramun ce daga baya. Ibn Jurayji ya halatta ta, amma Abu Awanata ya ce daga baya dawo ya haramta ta. Bayan Ibn Jurayji ya rawaito a ƙasar Busra hadisin halaccinta hadisi 18. Hadisin halaccinta hadisi 18, in ji Khaɗɗabi, Malam Khaɗɗabi. Ibn Hazm, saurayi, ɗan gidan kuɗi, ɗan gidan sarauta, malami, sallar gawa ya zo yi, bai san hukuncin sallar gawa ba, ɗan gidan kuɗi ne, ɗan sarauta ne, bai san kawai haka za a yi sallar gawa, kawai zai ya tada kabara sallar gawa. Da aka ce Allahu akbar, kawai ya kwaɗa ruku'u. Kawai masu sallar gawa suka kwashe mana dariya, ɗan gidan kuɗi na ya san wani karatu, jahilin banza, ba dan Allah ya bashi kuɗi ba, kallon sa ma za a yi haka. Ya ji wannan yan gidan sarauta dama ina suka san wani zancen karatu da Allah kaza kaza, ya ce to wallahi kun ɗanɗana. Ya je fa ya kifa waƙa duk malamai da suka sunkuya masa, duk malamai da suka sunkuya masa, duk da a ce zahiriya ne kaza kaza kaza, ga littafin sanan kuma an ce ma a kurkuku yayi Muhalla. In ka ɗau wannan littafi na Ibn Hazm, ka ɗau Sunanul Kubra, za ka iya dawo da shari'ar manzon Allah gaba ɗayanta. Ibn Hazm. Da haka a yi ƙoƙari, ba wai sai an haifi mutum da karatu ko gidan karatu ko gidan kaza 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 ba, ƙoƙari. Illa dai in aka yi magorin wani abu ko ya sha wuya wani abu irin Ibn Hazm din, to ya yi abu sai da duk malamai suka sunkuya masa. To Ibn Hazm yake cewa halaccin wannan aure ya tabbata bayan manzon Allah, ma zamanin manzon Allah har ya ƙare a kan sahabbai suke, in ji Ibn Hazm. Har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi bin Mas'ud ya tabbata a kai, Mu'awiya khalifa ya tabbata a kai, Abu Sa'id ya tabbata a kai, Ibn Abbas ya tabbata a kai, Salamatu ya tabbata a kai, Ma'abdu da Salama da Ma'abdu na ƴaƴan Umayya bin Khalaf ne, dukkan su akan suke. Jabiru bin Abdullah, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata a kai. Amru bin Huraithin, wanda dama a kansa Sayyidina Umar ya haramta ta, ya tabbata a kai. Warawahu Jabiru, Jabiru ya rawaito cewa an jami'i duk sahabbai ma akan ta suke zamanin manzo Allah sallallahu wa Abi Bakar da zamanin sayyidina Abubakar, wa Umar da zamanin Sayyidina Umar, har zuwa ƙarshen kalifancin Sayyidina Umar akan zancen Ibn Hurayth ɗin nan, Sayyidina Umar ya fito ya haramta ta, ya ce kuma wallahi duk wanda ya sai ya jefe shi, kakka ƙara ka karaka duk wani abu da aka kawo da duk wata maganganu dai akan a tufa akan wannan fa an gaya wa kowaye magana. To wannan kenan. Saboda hadisin Muslimu, Muslimu ya fitar da wannan hadisi da Jabir da Ibn Hazm ya kawo na zancen wannan cewa Muslim ya haddasana Hamid bin Umar al-Bakarawi, haddasana Abdul Wahid an Asim an Abi Nadrata qala, Abu Nadrata ya ce kuntu inda Jabir bin Abdullahi, na kasance ina wajen Jabir dan Abdullahi, fa atahu atin, sai wani mai zuwa ya zo masa, fa qala, sai ce da Jabir bin Abdullahi, inna ibn Abbas, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi.
Zai kama insha Allah. In bai kama kuma sai a jona a waccan. Alhamdulillah. Kuntu inda Abi Nadara yake cewa kuntu inda Jabir bin Abdullahi, na kasance ina wajen sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jabir bin Abdullahi. Fa atahu ati, sai wani mai zuwa ya zo masa, faqala, sai ya ce inna ibn Abbas, ga Abdullahi dan Abbas can na baro shi, wa ibn Zubair, da Abdullahi dan Zubair, ga can na baro su, ikhtalafa, sun yi saɓani fil muta'ataini, cikin mutu'o'in nan guda biyu, mutu'a aure da mutu'ar hajji. Lokacin hajji ka yi umra, kamar yanzu da mun je a ɗau umra ɗin nan, ka zo in ka gama Safa da Marwa na umra ɗin nan, ka ɗan yi saisaye, kuma ka sa kayanka ka ji daɗi kai komai, sai ranar 8 sannan ka ƙara wanka ka sa harami, sannan ka fita Mina. To yanzu ka yi mutu'a, to sai ka ɗan ba da hadaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita kuma ya ce a tashin kiyama tana nan. To ga Abdullahi bin Abbas can, domin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu su biyun ya haramta radiyallahu ta'ala anhu. To ga Abdullahi bin Abbas can da Abdullahi bin Zubair, ga can na baro su, sun yi saɓani a cikin mutu'o'in nan guda biyu. Abdullahi bin Abbas ya ce halak ne da Allah da maza, shi kuma ya ce a'a. Faƙala Jabiru, sai Jabiru ya ce fa Allahuma, wallahi su biyun nan da irin wannan aure din da na hajji din da na umra din, wallahi mun aikata su ma'a Rasulillahi san tare da manzon Allah, ai a zamanin manzon Allah. Shi ya ce ma'a Rasulillahi sa summa nahana anhuma Umaru, sannan sai na Umar ya hana mu. Falan na ullahuma, to shi kenan ba za mu ƙara koma ba tunda sai na Umar ya hana mu. To wannan sahihi Muslim ne, Muslim ya fitar da shi. Malaman hadisi da yawa sun fitar da wannan, kuma sun fitar da ƙarshen sa. Sun Ahmad bin Hanbali ya fitar da shi kaza, cewa haka muka dinga yi a zamanin sayyidina Abubakar, haka shi ma zamanin kalifancin Sayyidina Umar, sai ƙarshen kalifancin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya hana mu saboda maganar dan Huraisu ɗin nan. Dan Huraisu, to shine abin da Ibn Hazm ya faɗa. Kaga yanzu ma'anar wannan duk sahabbai akan suke zamanin manzo Allah sallallahu alaihi, zamanin sayyidina Abubakar har zamanin Sayyidina Umar, sannan Sayyidina Umar ya hana mu. To mu koma magana Ibn Hazm. Ibn Hazm ya ci gaba da cewa yana daga cikin tabi'ai wanda suke kanta Dawusu, Malam Dawusu, sannan Sa'id bin Jubair da Ada'u bin Rabah da duk faqihan Maka, wasa'ir fuqaha Makka, da dukkan faqihan Maka suna kanta. Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar, Qasim dan Muhammad dan Abi Bakar yana kanta. Urwatu bin Zubair, dan uwan wancan Abdullahi da ake rigima da shi, yana kanta. Kharijata bin Zaid bin Sabit yana kanta. Abubakar bin Abdurrahman bin Auf yana kanta. Sulaiman bin Yasar yana kanta. Ubaidullah bin Abdullah bin, wayannan su ake cewa fuqaha sab'a. Wayannan duk suna kanta. To amma ikon Allah, kamar yadda abubuwa ne da har an zagi manya a kai. Akwai wanda ya zagi Abdullahi bin Abbas a kai kaza kaza, tsohon banza tsohon wafi, baka iya gane shari'a annabi ba, ka zo kana ta cakuɗa mana kaza kaza, abu kaza haramun ne. An ce ka taba tsoho. Abdullahi bin Abbas je ka tambayi uwarka da kaka aka samu cikin ka kai. Ka ka tambayi uwarka kai yaro, da kaka aka samu uwarka kai ma dan abin da kake halattawa kake haramtawa ne duk gaba ki ɗaya. Wannan kenan. Sai abin da Fakhr Razi da Ibn Rushd da Suyudi suka fitar daga hanya Abdurrazaki mahaddaci da Ibn Munzir. Abdurrazaki da Ibn Munzir nan su kuma sun fitar daga Ada'u, daga Malam Ada'u ɗin nan, yake cewa na ji Abdullahi bin Abbas, almajirin Abdullahi bin Abbas ne. Na ji tabi'i ne, na ji Abdullahi bin Abbas yana cewa Yarhamullahu Umara, Allah ya ji kan Sayyidina Umar. Ma kanatul mut'ati illa rukhsatan min Allah. Irin wannan aure sauƙi ne daga Allah. Rahima biha ummata Muhammadin, da ya ji kan al'umman manzon Allah da ita, kasu haɗa zina. Gwara a yi ɗan cuku-cuku. Me bambancin zina da aure? Kawai ɗaurawar da wannan ƙa'ida da aka bi, kuma Allah ya halatta duk gaba ɗaya. Za ka ga da haram ɗin da halal ɗin mutane, wannan ma ai zina ce, a'a. Kiyasi gaban nan su kenan. Innamal bai'u mislur riba. Da kasuwancin da riba sai ga duk abu ɗaya ne. Ci gaba ne wannan, ci ga kaza kaza kaza. Sai dai wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Zancen ku ce ko iri ne duk bai taso ba. Wannan Allah ya halatta shi, ya yi albarka, wannan fa Allah ya haramta shi. Shi kenan. Idan Allah ya, amma duk wani kwalo-kwalo da za a kawo ko kaza kaza kaza, a'a, shiga gaban nasi ne. Ba kawai mun ce halal ba ne ba, jama'a, karatu muke faɗa. Yawwa, karatu an zagi Abdullahi bin Abbas ma akan wannan magana, bare wani mu duk gaba ki da karatu muke faɗa da kaza kaza, saboda mutum ya san meye, ko da zai je tarar da rigima irin wannan ko kaza kaza kaza, kuma an san yadda za a fito. Allah ya ji kan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Falaula na haihu, ba dan hanin Umar ba, mahataja ila zina illa shaqiyu, ba wanda zai buƙaci zina sai dai dan banza, sai dai la'ananne, shine kawai zai yi zina. Ausha ba ko sai ƴan wa'ansu jama'a dai na banza ƴan kaɗan su ne wanda ina ka ina mata ina ga abu mai sauƙi da za ka zo ka samu. To wannan Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan kenan. Sai Ibn Jurayj shi ma ya Ɗabari ya fitar a tafsirinsa, Razi ma ya fitar a tafsirinsa, Suyuɗi ma ya fitar a tafsirinsa daga Ibn Jurayj. Ibn Jurayj ɗin yake cewa wanda yake mai gaskiya, wanda yake mai gaskiya ya gaya min cewa ya ji daga Sayyidina Ali, anna Aliyan, cewa Sayyidina Ali ya faɗa a Kufa, laula ma sabaqa min ra'ayi Umar bin al-Khattab, ba dan abin da ya riga ni na daga ra'ayin Sayyidina Umar ɗin nan ba, au qala min ra'ayi bin al-Khattab, ko ya ce daga ra'ayin dan Khattabi, la amartu bil, wallahi da na hora da ita a can a tafi akai. Summa ma zana illa shaqi, sannan ba wanda zai yi zina sai matsiyacin lahira. Washe ga halar da sauƙi za ka je ka ce za ka yi zina, ka bi mata wani ko ka je ka ce za ka yi zina. Me zina? Shine saduwar da aka yi ba tare da ɗaurin aure ba, ko mallaka ta bauta, ko wata shubuha. To duk wanda aka yi ba wannan uku ba, to shine abin da ake cewa zina, ba tare da ɗaurin aure ba, ko mallaka, ko wata shubuha, shubu mulkin ko shubu kaza kaza kaza, ko ka sa wannan din ma a to wannan shine. To ya faɗi haka, amma magana da tafi shuhura da ake tawa sai na Ali ya faɗa ya ce laula anna Umar naha anil mut'a, ba dan Umar ya hana mut'a ba, ma zana illa shaqi, ba wanda zai zina sai matsiyacin lahira. To duk gaba to kaji maganganunsu, amma ya isa dai su malamai sun ce haramun ne a tafi a haka. To wannan kenan. Kuma zancen a ce wa'yansu mutane ne kaɗai aka yi, a kaga mazhabobi ne da yawa kafin a ce an haramta. To kuma irin waɗannan abubuwa Allah ya saka sai na Umar da shi ya san me dalili kaza kaza kaza, yana daga suna nan da yawa a cikin shari'a aka ta tsintar su, saki uku ɗin nan da kaza da abubuwa, duk zaka ga irin waɗannan abubuwa. To ba mun ce yayi laifi ko kaza ba ko, amma yanda aka bi karatun nan aka dinga kwandam ɗin manya da kaza, abin yana da abu. To me ya jawo haka? Ka dai ji abin da Sayyidina Ali ya faɗa, ka dai ji abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa. Ba dan hannun nan ba da ba wanda zai zina sai matsiyacin lahira. To yanzu wannan an hana, me ya ɗan ya rage? Kuma a dawo wajen istimna'i ma a ce an hana. To yanzu me ya rage? Sai aure kawai. Kuma mutane ba annabawa ba ne, ko ba mala'iku ba ne, to wanda bai samu auren nan, zancen bayi ma yanzu babu. Duk gaba da sai aure. Mutane ba annaba ba ne, ba mala'iku ba ne. To yanzu in mutum jarabarsa ta taso ya yi ƙaƙa, Ma'ana ya faɗa zina kenan. To don haka malamai suka ƙiyarda dai a hana na ƙarshen nan, istimna'in nan. Abu Hanifa ya ce a wallahi in dai abu ya taho ba su gashi. Ahmad bin Hanbal ma ya ce a wallahi. Ibn Hazm ya ce to sai me? Dan mutum ya shafa azzakarinsa sai me? Kawai dai sai dai a ce kuma ya dan fitar da wani, to shi ma sai me? Kai Allah gafara ba komai a tafi. Jin haushin ga wancan din, to dukkan muna kan haka. Kan mutum ya je ya nemi ɗan wani, kai ya je ya taɓa ɗan wani, kai ya je ya jawa kansa zagi da bala'i, ya ja kansa mutane. Shi bai biya bukatarsa ba, shi ya ɓata sunansa, shi ya ɓata sunan jama'ar da yake bi, shi ya ɓata kaza kaza, ya tafi ya zama shaɗanin kansa, hannunsa ya zama ban matarsa, ba komai. Tunda dai duk an ɓaɓɓata, an tattoshe hanyoyi, to kuma ba za a ce an toshe waccan ba. Inda muke so karatu ya kai kenan. Ha wai mun ce ko dan mu nuna ko muta halacce ko kaza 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 kaza. Yau mun ce halacce ma ina muka ganta? Kawai ka je ka sha bala'i akan abin da ba ganta ba, ba gan shi ba, duk ga baki ɗaya. To ka ji maganar da ake muka aka kawo ta duk ga baki ɗaya. Karatu ne wallahi abin takaici ba na wasa ba, ba shi hanya, ba shi hanya duk ga baki ɗaya. To wannan kenan. To fa masamta'atun bihi min hunna fa'atuhunna ujurahunna farida bis sadaqi. Wanda kuka ji daɗi da barka da zuwa da zancen aure, to ku ba su sadakinsu, wato ku ba su sadakinsu, ko ku ba sadakinsu min ba'dil fari. Wala jina, ba laifi a gare ku fi ma taradaitum bihi min ba'dil farida, ba laifi abin da kuka yarda tsakanin kuma bayan waccan farilla. Idan irin wancan tafsirin ne, in kwana kaza aka, ba laifi a ƙara, ba laifi kuma a ƙara kuɗi, ba laifi a yi kaza, ba laifi a rage in lokaci bai kai ba, abin da kuka yadda dai. To in kuma zancen wannan aure namu ne da muka sani, ba laifi a ƙara sadakin kai, ka gama ai ashe ma ka rage mata kuɗi ma, duk yanda aka faɗa ma ai tafi ƙarfin haka. Irin wannan kyakkyawa ko abu, ko ita ce wallahi mai gida na yafe ma kaza, to wannan ba laifi. Inna Allaha kana aliman, Ubangiji ya kasance masani ne da halittarsa, ya san yaye ku, shi isa yayi wannan, shi isa yayi ku. Hakiman, gwani ne cikin abin da ya tsatsara, ka ku zo ku ce ma kaza kaza, ya san me zai gyara ku, ya san kaza kaza, gwani ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man lam yastati minkum daula, wanda ba shi da kuɗi ginan wadata wa daulan shine wanda ba shi da wadata, an yanki almusanati, ya auri ƴaƴaye almuminati. Mai tafsirin muminati nan ba mafhumi a jikinsa, ma'ana ya auri ƴaƴaye ba dole sai muminai ba, ya musulmai dai ma ya isa, ko ƴan Ahlul kitabi ko kaza, mumini imani wani abu ne. To Allah dai, amma suka ce dai ba wai dole sai maganar mumini ba. Famin ma malakate maluku, to wanda ba shi da ikon auren ƴaƴa, to Allah ya taba, to abin da hannunku ta mallaka ne bayi, sai je auri baiwa, sai je auri baiwa, duk da ɗansa zai zama bawa ba, tunda baiwa ta mai ita ce, kaza da ƴaƴanta din na mai shi ne, ƴaƴansa za su zama bayi. Kaga garin ka je ka faɗa wa ka rasa sha'awa kaza kaza, ka je ka auri baiwa ƴaƴanka su zama bayi, shi sa Allah ya ba da wata hanya. To shi kenan ƴaƴanka ba su zama bayi ba, ɗanka ne na halal. To fa ma malakate maluku, abin da hannunku ta mallaka, min fata ya tukun muminati, na daga bayinku, amma ƴan mata ne muminai. Wallahu alamu bi imanikum, Allah shi ya san waye mai imani waye mara imani. Musulunci a sarari yake, duk wanda muka baya sallah sunansa kafiri, duk wanda azumi ma a ɓoye yake, Allah ne ya sani. Amma dai mutum zai ya ce mana yana shi kenan, mun yarda da zahirinsa, amma ya sani ko ya shiga ɗaki ya sha ruwa. Amma dai wannan na Allah ne, don haka Allah ya ce na, amma dai zahiri dai gashi nan yayi buɗe baki, zahiri dai gashi nan yayi sahur, shikenan mu riki zahiri. Ma'ana wallahu alam bi iman, Allah shi san iman. Kar ku ce sai kuna ji ina cewa mumina din na mumina, kar ku ce ai sai ni na an samo mun mace mumina. Ya A'a, Allah shi ya san mai yabo. In dai ka san musulma ce mai sallah mai aikin alheri dai gashi nan, to auren ta shi kenan. Zancen mumina kuma sai ta zo ka sani ko mumina ce. A haɗu wajen ce fa ne ka gane a nan wajen, a haɗu wajen ce fa ne ka gane ko mumina ce ko kaza. To wallahu alamu bi, Allah shi ya san imanin ku. Ma'ana iktafu bil zahiri, ku isa da zahiri, amma ku bawa Allah ɓoye. Kuma komai ma haka Allah ce. Umirna an na'khudha zawahir wallahu yatawalla sarair. An hore mu mulki su sarari, ɓoye kuma tana wajen Allah. Diga ba'dukum min ba'd, dukkan ku yayan Adamu ne, da ku da bayin naku. Wannan kaddara ce ta faɗa musu, aka yaƙe su, aka mai da su kila masu girma ne. Innal muluka idza dakalu qaryatan nafsaduha wa ja'alu izzata ahliha azilla. Kila masu girma ne ma a da, kila masu girma ne ma a garin, amma yanzu amma ƴar Kisra da ta zama baiwa a musulunci. Yakin sufa bawa na duniya gaba ɗaya da so Kisra, amma yadda aka kamo ƴaƴansa, yadda ya gudu ya bar ƴaƴansa, aka zo da ƴaƴansa guda uku Madina. Sai na ya ce ai kasuwa da su. Sai na Ali ya ce a annabi ya ce mu ji tausayin mai girman da ya wulaƙanta. Wannan ƴaƴan sarki ne ba. Eh, musulunci ya riga wadatar da wani kasuwa da su. Ina a siyan mun ne. Siyan mun da su. Ce ko nawa kaga dama wato ita wallahi siyan ƴaƴan sarki zan musu. Wannan masu girma ne. Sai na Ali ya siye su da tsada, ya ba wa sayyidina Husaini ɗaya, ya ba wa Abdullahi ɗan Sayyidina Umar ɗin ɗaya, ya ba wa ɗan sayyidina Ja'far ɗaya, yaro guda ɗaya. Wannan wanda aka ba sayyidina Husaini ɗin nan ita ta haifa Aliyu Zainul Abidin ɗin nan, wannan kakan sharifai da kaza kaza ɗin nan duk gaba ki ɗaya. To kaga ku ji tausayin abu. Kila bayin nan da kuke wulakantawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kila masu girma ne da ko ma dai masu girma, ba'adukum min ba'd, ku duk zuriya ɗaya ne, ƴaƴan Adamu ne ku duk gabaki ɗaya, ƴaƴan Adamu ne ku duk gabaki ɗaya. Fanki huhunna, to in kun rasa halal ɗin na mata ƴaƴan da, to ku auri bayin bi izini ahalihinna, da izinin masu su, masu su. Wa atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan da aka sadakin su bil ma'rufi, da abun sani. Lalle dai ba zai zama irin na ya ba, amma ka a wulaƙanta ta, ka kuma a hana ta duk abu ɗin nan. Musanatin, amma bayin nan su zama masu kame kansu, gaira musafihatin, ba masu zubar da ruwan banza ba, masu zina, wala muttaki za ta akadan, ba masu riƙon abokai ba. Yana daga cikin auren da musulunci ya rusa, auren jahiliya. Su jahiliya a nasu shari'a ta hauka ta jahiliya, duk abin da aka yi a ɓoye Allah ya gafarta, duk abin da aka yi a sarari shine sabo. To a shari'ar mu kamar da ɗan wani magana kaɗan irin, amma Allah ya sauke, ba irin wannan ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nuna mana ƙiyas sai mun fitar da, sai mun hukunta littafin Allah a cikinsa. Ma'ana ya isa rashin kunya da hauka ka fito da laifi sarari, ka fito da laifi sarari. To kuma boyan tana nan abu. To shi suke cewa auren kidini din, nikahul akdan shine ga ta tana da auren amma ko tana da abokai a ɓoye, ai ba komai Allah ya yafi tunda a ɓoye ne, kuma kai ma baka sani ba, da mijin ya sani daidai to abu ya zama sako kaza kaza. Allah ya ce to ban yarda da wannan ba. Kuma ikon Allah, kamar yadda muka faɗa jiya, wai shi dai addinin mu da yake balaraban addini ne, shi balarabe baya ganin ya za ce zina kwata-kwata, sai dai baiwa. Yana haka duk zancen ya ɗin nan ba zancen zina ba ka, sai dai baiwa. Baiwa ce da yake ita kanta ma ga shi nan, kamar yadda Hindu ta faɗa abu, sai da Aisha take cewa na so a ce duk matan duniya irin Hindu ne. Manzo Allah yana daga sharadin da ya gaya musu wala yazinina, kasi zina. Hindu ta ce ka taɓa ganin ya ta yi zina? Sai yanzu zaka zo ka dinga gaya mana cewa ka ya su zina. Ai wannan ba ya ba ce. Sai da Aisha ta ce ina ma matan duniya za su zama irin Hindu duk ga baki da ma'ana ya'ya din, to har bayin ma to ya zama ba masu riƙan abokai ba. Fa iza usinna, to in bayin nan suka katangantu, fa iza usinna, idan kuka aure su kuka tangance su, fa ina taina bi fahishati, to in suka zo da zina, fa alaihinna nisfu ma alal musanati min al azab, to rabin azabar da ake wa ya shi ake wa baiwa. Ita baiwa Idan bulala 100 za a yi mata, aka yi wa ya, ita baiwa 50 za a yi. Ba kisa a wajen baiwa, ba jifa, sai dai ladabtar da ita dai a kaza kaza, amma ba kisa, saboda rabin azab. Me rabin azaba? Kisa. Ba su ma ɗin kare gama ke da su ma kuma ta ƙarasa ba. To zalika annikahu, wannan auren da na ce ku auri baiwa ɗin nan, ina nufin fa liman kashiya la'anata, wanda ya ji tsoron zina, wanda ba shi ba zai iya auren ya ba kuma ya ji tsoron zina, minkun daga cikin ku. Baiwar kuma ba ana nufin kwarkwara wanda dama ta kawace, wai dai haka kawai ga ka auro abu minku. Wa an tasbiru, auren ba ku shawara ni ubangijin ku, wallahi ku haƙura da auren bai wannan yafi, ha kawai yayan ku za su zama bayi ba. Wa an tasbiru khairul lakum, ku haƙura fa shi yafi muku. Wallahu ghafurur, Allah mai gafara ne mai jin kai ne, in ma kun yin ba komai duk gaba ki da. Yuridu Allahu li yubayyana lakum, abin da yasa Allah ya dinga wannan filla filla, dan Allah yana so ya mana bayanin shari'an mu ne, hukunce hukuncen shari'an mu. Wa yahdiyakum, kuma Allah yana so ya shiryar da mu sunanan lazina min qablikum, hayya wa'anda suka zo kafin mu na daga annabawa. Yana daga cikin abu, idan ka ga wannan al'umma tana yi, to ka yi ƙoƙari ka san shin al'ummatai na baya sun zo da shi, ko kuwa mu kaɗai Allah ya shar'antawa, ko kuwa an soke na baya, ko kuwa na baya ma sun yi irin wannan. Babban burgewa a ce gashi muna yi kuma a ce na baya ma sun yi. Yawwa, wannan an san 100% shari'a ta saboda haka na baya suka zo. Amma dan mutum ya zo ya zage ka, ya ce ai abin nan da kake ka zama bai yahude kenan, saboda Yahuda suna irinsa, ko saboda burge kama burgewa ma yi. Au, ashe abin ma ba wai kul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ko ashe ma ba mu muka kago shi ba kaza, ashe ma duk annabawa a kansa suke. Babban burgewa wanda zai zage ka ya ce ma wannan abin da kake al'ummatan baya ma suna yi. To alhamdulillah, ashe ba kai kaɗai ka zo ba. Sunanan lazina min qablikum, hanya wa'anda suke bayan ku ne. To sunanan lazina min qablikum wa yatuba alaikum, kuma Allah yana so ya gafara a gare ku, ya tuba a gare ku. Wallahu alimun, Allah shine masani da halinku da yanda ya halice ku, da haka ji ya sauƙaƙa wa'yansu abubuwa daga hakimin, kuma gwani ne cikin inda yake da kun ɓata mara tsarinsa, rikici ya faru, rikici ya faru. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, kadai dai Allah yana so ya tuba muku ne. Mun gode Allah, mun gode Allah. Allah ba yana son azabtar da mu ba ne, Allah ba yana son kaza ka, Allah yana son ya tuba mana ne. Allah ya maimaita wannan magana. Wa yuridul ladzina yattabi'una shahawati, amma Yahuda nasara ko kuma waɗanda suke so ku yi zina, ku bar wannan tsari na Allah, ku bar wannan tsari na aure, ku bar kaza, sai dai ku je ku haɗa wa zina. Ga duk abin da zai katange ku, ku bari ku je ku haɗa wa zina. An tabilu mailan, suna so ku karkata ne, karkatan ma mai girma. Yuridullahu, Ubangiji yana so ne an yi kaffifa an kun, ya sauƙaƙa muku. Shi za ku ji ya faɗa ba sakaci ba ne, dan ya sauƙaƙa muku ne. Wa khuliqal insanu da'ifan, saboda an halicci dan adam rarrauna, la yasbiru an nisa'i, bai haƙura da mata. Ba zai yi a ce ba ya haƙura da aure ko ba zai sa da kaza kaza ba. Wa shahawat da shahawatu, dan haka Allah ya shirya muku ɗin nan. Ba wai ma'ana dan kaji an ce wa khuliqal insanu, an haifi dan, an halicci dan adam rarrauna, ka ki neman kuɗi ko ka ki noma ko ka ki nema ko ka ki zuwa ga ai dan adam, ba ta nan ake nufi, ta wajen sha'awa ake nufi. Amma dan adam waye ya kai shi? Shi ne wanda ya ɗau amanar Allah, amana abin da sama ta kasa ɗauka, ƙasa ta kasa ɗauka, duwatsu suka kasa ɗauka, amma ɗan adam wa hamala hal insan, ɗan adam ya ɗauka. Ɗan adam ne mai ƙarfin yaƙi, ɗan adam ne mai ƙarfin kaza, ɗan adam ne mai ƙarfin zuciya ya ja gaba ya kaza. Ɗan adam zai iya zama mala'ika ya dinga tsarki, ya dinga ibada, sai ya kafaɗa da kafaɗa da mala'iku ma, ya zama khairul bariya, ya fi su ma. Ɗan adam ya dinga sharri, ya dinga kashe-kashe, ya dinga, sai ya zama shaiɗani, har ya zama sharrul bariyati, ya fi shaiɗanu ma. In ya dinga, ya zama zaki, ya zama damusa, ya zama sharrul bariyati, ya fi su ma. Dan adam duk yana da shi automatic ne, duk inda ya juya, da in ya juya tsarki sai ya yi kafaɗa da mala'iku har ya fi su.
In ya juya sharri ɗan adam sai ya yi ka. To ashe cikar ɗan adam ba na jikinsa ba ne, cikarsa ba kamalin zati ba ne, ɗan ba cikar zati ba ne, saboda yana cancanjawa. Yanzu siga zaƙinsa na jikinsa ne, tun azal siga zaƙi ne da shi, har a koma rake siga zaƙi ne da shi, har a koma babu siga zaƙi ne. Ba wanda ya taɓa cewa sai da aka barbaɗa wa rake takin siga ko takin wani abu mai zaƙi sannan ya zama. A'a, haka daga azal daga Allah ya fito mai zaƙi. To yanzu zaƙin siga zaƙi ne na jiki, a ce kama zaƙi ne zati. Amma in ka ji zaƙi a shayi ba, in ka ji zaƙi a fura ba, in ka ji zaƙi a kunu ba, sigan aka ebo aka zuba musu. Yanzu zaƙin fura ba zaƙinta ne na jiki ba, zaƙin siga, zaƙin shayi ba zaƙinsa ne na jiki ba, shi ba shi zaƙin aka yi. To tunda to ɗan adam tunda sai da wani abu yake cika, to ɗan adam yana cika da zikirin Allah. Ɗan adam yana cika da zikirin Allah, da ambatan Allah, da yin alkhairai duk gaba ki. To in ɗan adam ya riƙe ambatan Allah, yanzu sai ya cika da ma'arifa da kaza, har ya kafaɗa da kafaɗa da mala'iku har ya fi su. Dan adam in ya bar lamarin Allah, ya bar zikirin Allah, ya bar sai ya kama sharri kuma sai ya ta kasa har ya kafaɗa da kafaɗa da aljanu, har ya kaza kaza. To shi nan wajen raunin ana nufin na aure, na sha'awa. Amma duk da girman ɗan adam ɗin nan, ko girman sadaukantaka, ko girman shugabanci, ko girman malinta, ko in ya karo da sha'awa sai ka ana kaman ba shi ba, Allah ya sawake, kaman ba shi ba, kulukal insanu da'ifa. To sai auren da ci gaba da auren da Allah ya halatta mana, wa halala kuma wa ra'a zalikum, auren Ahlul kitabi. Auren Ahlul kitabi halal ne, ya ba baiwa ba, sabida faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakizi akhdan wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa fil akhirati minal khasirin. Shi ma Allah ya ga mana, yau na halatta muku duk daɗaɗa, yau na halatta muku duk daɗaɗa, duk wani abu mai daɗi wanda ba a ce kuma haram ba ne, to Allah ya halatta mana shi. Akwai abu mai daɗi haram ne kuma, giya daɗi ne da ita amma kuma haram ne, a wannan an halatta ta. Naman alhanzir, alade, wajen masu cinsa daɗi ne da shi, a kuma halal ne, haram ne duk ga baki ɗaya. To za ka ga wani abu kuma kila ba shi da kila a ida ba shi da kyau ko ba shi da amma kuma yana da daɗi a baki, kuma shi ma halal ne. Yanzu kamar daddawa, da warinta da kallanta da kaza kaza, ai bala'i ne, har kuma tana da daɗi a baki. An yi abu da ita tunda to kenan, tunda kuna so, ya halal ne duk ga baki da. Amma ba idan an bi ta zahirinta ba. Yanzu akwai wani kifi da mutanen Faransa kamar su riga suke wani girki da shi, za a jefa shi a cikin girkin don ya sa kanshi. Za ga ana ta cin abinci ga wani nama can an ki kula shi, amma ba wanda ya sani ba ayan zai jefa shi a baki. Za ga da gudu da kaza, dama ana sa shi ne dan yana ba wa abincin kanshi da duk gaba ɗaya. Suna ce mai gauge, suna ce mai gauge dan ya ba wa abincin kanshi. To akwai wani abubuwa da za ka ga suna sa abinci ya kanshi, ko suna sa abinci ya daɗi, ko suna sa abinci kenan ba komai. Abin da zai taɓa hankali dai shine abin da aka yi. To wannan Allah ya halatta muku daɗaɗa abincin wa da'amul lazina utul kitab, abincin wa'anda, abincin ana nufin zaba'i, yanke yanke, amma ba abinci kawai wanda zaka je kasuwa ka siyo a dafa su shinkafa su tuwo, dama wannan ina halaccin haram a ciki. Ana nufin yanka. Wa da'amul lazina utul kitaba hillal lakum, ana nufin yanka, yankan yahudu ko yankan nasara halal ne gare mu. Wani suka ce to za a faɗi haka, in suka faɗe su aka je ai su je kowaye nasu, amma kai ai annabi ne, annabin Allah, ai kaji ambatan Allah a ciki, yake nan sai a ci ba komai, ko ka ce bismillah ka ce duk gaba gida. Kuma a kowane hali suka yanka shi, banda mushe ko su dake shi ya faɗi ya mutu.
Amma kowane hali suka, in dai jini ya fita, jini ya fita, yanka so ake jini ya fita. Amma in jini ya kume wa dabba kuma an ba su da likitoci, so ake jini. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi farauta da bawul ko ko da gwafa abu ɗin nan na dabba. Ya ce saboda abun bai shiga ya sai dai ya karya kashi, amma bai keta ya fitar da jini. So ake abin da zai keta ya zubar da jini, to shine abin da za a ci. To in dai malamin su ya ci yankan su, to kuma halal ne a gare mu. Sai dai haram tana nan, Allah ya faɗe ta, mushe, alhanzir, ko malamin su ya ci wannan, to kuma ba mu ci ba wannan. Amma dai ba wannan ba, shikenan halal ne. Su ma kuma abincin mu halal ne a wajen su. Haka ake zaune lafiya, ake tafa a haka duk ga baki ɗaya. In mun yi sallah babba, sai su zo suna cewa a ba su naman sallah. In su ma sun Kirsimeti, sai musulmi sun ce ku ba mu naman kaza. Duk aka zo aka lalata abubuwa, aka lalata ƙasa, ya zama faɗa da kaza kaza. Hillahu wal muhsanatu, haka matansu ƴaƴaye, min allazina utul kitab, na daga Yahuda Nasara, ita ma halal ne gare mu duk gaba gida. Kai duk waɗanda aka ba littafi ma kafin ku, dama abincin yankan su yayi. To in ka gama da rigima yanzu, duk in ka je kanti za ka sai naman gwangwani ko nama. To kaga yanzu dole sai ka duba ga wace ƙasa ce ta yi. Idan ƙasar littafi ce ta yi, ƙasar Yahudu ce ta yi, ko ƙasar Nasara ce ta yi, ko ƙasar dai masu littafi, sai ka ci. Amma da za ka ga ƙasar maguzawa ce wanda ba ta da addini, to ba za ka ci ba, don ba su yanka da addininsu ba, wanda shine addinin Allah, to ba za ka ci wannan ba. Amma in ƙasar wacce suke da addini ce, to sai ka ci. To in ma duk ka gigice ma, to sai kifi ka ci ma. Shi kifi kuma ina zancen halal ko ina zancen haram a cikinsa, duk babu. Sai kifin gwangwani ko kifin kaza. Wani ana magana nama da aka yanka duk gaba ki da in na Yahuda ne, in na Nasara ne, duk wannan halal ne, duk ƙasashen da suke da littafi. Amma ƙasar da ba ta da littafi, maguzawa ne su ba su da littafi, to su ba za ka ci kayan gwangwaninsu ba in na yankawa ne. Amma in suka yi kifi na gwangwani da na ƙasar maguza da na ƙasar waye, duk wannan ba zancen hukunci a kansa, duk abin da yake teku halal ne. Shi ke nawa na ya ci. In ma kana rikici a cikin abu, to sai kifin gwangwani, kayan ruwa, shi kenan ka ci duk gaba ki ɗaya. Amma ba ana nufin kayan dafawa ko to da sai dai in irin wannan suya ta otal kuma manya-manyan otal da ake yi duka baki da wanda wata suya ma kaga an dan tarfa giya a ciki da kaza saboda suya da to wannan haramun ne kaza kaza. Sai dai akwai maganganu wajen malamai da yawa saboda suna raba ta a cire hydrogen din, a cire menene din, kuma ta zama ba giya ba. In giya ta yi gaskami a fito aka ce ta halatta ba, kunun giya in ya gaskami, in ya lalace ya zama kunu. Saboda alcohol din mayan babu, ya zama abu an cire hydrogen, an cire menene, suna nan da to shikenan. To amma ba haka mutum zai kawo giya ce zai iya wannan abun ba, zai iya raba kaza ɗinta, oxygen zai iya cire mata oxygen ɗinta, zai iya cire hydrogen ɗin gaba ki ɗaya, to zama ba giya ba, saboda sai an haɗa wayannan guda biyu sannan ta zama kaza. Kan mutum ya ce zai kawo giya ya a'a, amma can wajen haɗawan ta lalace sai haka, to yanzu ta san muhim da me sa maye shi ne haram duka baki da. To ba wannan ba. To duk in ka ga abincin ba zai ma ba, je ka sai kayan gwangwan, kayan ruwa, je ka abu. Tsantsar halak wanda ba rikici a kansa, shinkafa. Shinkafa. Mai Ashabul Kahfi suka ce fa ba su ahadakum bi warqikum hadhihi ila al falyanzur ha aske da ama. Malamai suka ce shinkafa ita ce aske da ama, ba wani rikici a kan daga wajen Allah sai tukunya, sai dan an zuwa mata wani abu. A ba a taɓa ganin wani abu mai tsada. Tuwon tuwo sai an daka, sai an yi niƙa, sai an yi kaza, kila a wajen niƙa ko a wajen daka ko wani abu ya shiga ko kwafura, sai an kirɓa, sai an kaza kaza, kila sai an da. Amma wannan shinkafa daga Ba sai kana sai tukunya. To in duk ka rikice ma sai shinkafa kawai, shinkafar kawai, kuma ka je ka ci abin da ka ga dama, ko ka sai nono ka zuba, ko ka sai madara ka zuba, ko ka sai abubuwa ne mai sauƙi. Allah ya sauƙaƙe mana komai, sai dai mu mu wahalar da kanmu da rikici. To wannan kenan ko. To Allah halatta muku abin da matansu ƴaƴaye, wal muhsanatu min allazina utul kitaba min qabl idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su sadakin su, muhsinina suna katanganta to gaira musafihina, ba masu zubar da ruwan banza ba, wala mutakizi aka dashi ba, kuma ba sun riƙe abokai na ɓoye suna lalata da su ba. Wa man yakfuru bil imani, duk wanda ya ridda, faqad habida amalu, aikinsa ya zube na kirki duk da ya wa fil akhirati min al khasirin, shi tababbe ne a lahira in dai bai tuba ba, in dai bai tuba ba. To wannan kenan. Sai dai Abdullahi bin Umar shi ya ce shi wallahi bai so, shi haram ne auren ahlul kitaba a wajensa. Amma Qurtubi ya ce, Malam Nakasu ya ce wannan magana ta fita daga taron sahabbai, kallon ta ma ba za a yi ba. Ina ma duk shauran maganganu haka suke faɗa. Wannan magana da ta fita daga magana Allah, ta fita daga maganar hujja ta tashi akan Ibn Kasna ya kawo jeran sahabban da suka tabbatar da wannan, sannan ya kawo jeran sunan tabi'ai da suka yarda da haka, sannan ya kawo jeran sunan tabi'ai da suka tabbatar da halaccin wannan, duk ya zo da sunayensu. Ahmad Abu Hanifa yana daga cikin mazhabarsa ya halatta jama'a sabi'awa. Akwai wasu jama'a kuma su suna cewa su ne asalin Yahudawan ma, don su ainihin a tauran Musa ma tana hannunsu. Sai dai su kuma Yahudawa ɗin na wayannan na sharri na suna cewa su ba ruwansu da su, faɗa ne tsakaninsu da Yahudawa ma. To Abu Hanifa ya ce su ma sabi'awa Yahudawa ne kawai, matansu sun halatta, su ma namu sun halatta. Sai majusawa, majusawa yanzu suna nan cikin ƙasar Iran ɗin nan, majusu, zancen su Kisra ɗin nan duk gaba gida. Ibn Munzir ya ce zancen majusawa wajen saɓani ne, malamai sun yi saɓani, wani sun ce halal ne, su ma za a yi musu hukuncin Yahudu da Nasara, wani su ce a'a ba masu addini ba ne. Filan kuma su ma su ce suna da nasu littafi. Abin da yasa ake tsoro, annabawa a cikin ma'aika 313 ɗin nan, 25 muka sani kawai. 25 Allah ya gaya mana, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. 25 Allah ya gaya mana. Kar ka je ka ɓata wani wa'insu addinai kuma ya zama irin na wannan annabawa ne. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ya zama rikici ya faru. Da haka malamai suke saɓani cikin majus, saboda su ma sun ce suna da littafi, duk da wannan katobarar tasu da wane da dai, amma su ce suna da littafi. Illa wanda suka haramta suna cewa yana daga cikin abin da ya nuna musu ƙarya suke ko lalata littafin da suka yi, da cewa littafin su ya halatta musu auren uwa. Tun daga Adamu har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun wani addini da ya haramta, da ya halatta auren uwa ba sai su. To malamai suka ce da gani in ma canja suka yi, in ma kuma ƙarya ƙarya suke. Sai dai sai na Umar da yana wa ƙabiloli hukunci, da ya zo kan majusa ya ce wallahi na rikice, ni ba sai yanzu to Allah ko akwai wanda ya ji wani abu a kansu. Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sunnu bihin sunnata ahli kitabi, ku sunnanta da su yanda za ku yi ahli kitabi duk su ma ku yi musu haka. Ma'ana su ma ahli kitabi ne, zaba majusiya ma ahli kitabi ce. In dai wannan hadisi ya inganta ba shi kenan ma ba zancen ma ko an yi saɓani ko kaza kaza. To malaman Hanafiyawa sun tafi aure da dukkanin wacce take da littafi, ba wai Yahud da Nasara wannan da aka sani ba, a duk masu littafi kamar suhufi Ibrahim, kamar littafan Annabi Shisu, kamar Zabura Annabi Dawud. To duk wani wanda ya ce yana littafi shi ma ahlul kitabu ne, auren sa ya wa Musa min allazina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahunna. Wayan su suka ce masa to littattafan nasu da kawai wa'azuzzuka ne a ciki ba ita Allah da ya ce masu littafi ko. Wani su suka ce a wallahi ba zai ba, saboda ai littattafan nasu ba hukunci ba ne, wa'azuzzuka ne kawai. Yanzu kamar Zabura, tarnimu da wa'azuzzuka ne kawai. To Allahu a'lam.
Ikon Allah. Kuma sai ka ga in dai Allah ya faɗa ba a bari. Yanzu yau wajen shekara 35, wajen shekara 35 a Falasɗin nan, garin gyara wata makabarta, ikon Allah sai gashi an samo ainihin Attaura Annabi Dawud, ainihin wacce ya magana da ita, tana nan a gidan museum na Misra, na Kibdawa, museum na Kibdawa, da fatar tata da rubutu a fatar barewa din da abin da ya baki da duk masu sanin kan abubuwa an sassa a kwamfutoci, tura duk su zo sun tabbatar wannan ta wannan lokacin ce duk gaba gida. To littafi ne tudun ya isa, haka dole ya zama akwai hukunce-hukunce a ciki ne, ko dai wa'azi ne kawai za a yi wannan littafi mai maganganu a ciki. To masu littafi ne, malamai dai duk sun haɗu cewa bai halatta musulma ta aure ahalul kafiri ba, ma'ana ahalul kitabu, dama kafiri, zindiki, ba Yahuda ba ma guje, dama wannan ba magana sa, ma'ana ahalul kitabu, saboda mace sunnan mijinta take bi, al'adar mijinta take bi duk gaba gida. Wannan kenan. Kuma suka ce saboda mijinta din wani ahalul kitabun bai yi imani da addinin ta ba, zama ba zai zama lafiya ba, dan da ya zaga mata annabin ta faɗa za a yi, to aure ba zai zama, to da ma a je ma auren ma bai je ko ina ma ka a yi duka. Ba wai san zuciya ne mu ce matan sun halatta amma mu ba su halatta ga mazan mu ba, a'a, da dalili, mu mun yi imani da addinin su. Ba wanda zaka ji ya zagi Annabi Isa, ba wanda zaka ji ya zagi babarsa, ba wanda zaka ji ya zagi littafinsa, ba wanda zaka ji ya zagi kaza kaza. Gashi nan muna faɗa, ko otal ma ka shiga ka tarar daga Bible din sun ajiye su, saboda ba su da daraja. Kowane ɗakin otal ma su kuma suna ganin kira suke yi. Kowane ɗakin otal ma ya ga sun ajiye Bible din, gashi nan, ba san waye zai shigo ba, maƙiyin littafin nan ne zai shigo ko masoyinsa ne. To su da kansu sun san dai ai dai musulmi ne zai shigo in ba su ba, sun san musulmi ko ba zai taɓa shi ba. Amma mu je mu ajiye Qur'ani mana, mun san wani ya zo ya bal da shi, saboda ba su imani da shi ba duka. Kaga bambanci kenan, ba wai son zuciya ne ko ba, mu mun yi imani da annabawansu, mun yi imani da littafansu, mun yi imani da kaza, ba wanda zai wulaƙanta dan ya auri ba nasariya ko dan ya auri ba. Kuma za ka aure, kuma an ce ma sai an je can cocin nasa a ɗaura aure, kuma sai ka je din ma duk gaba gida. Ba za ka kai ta coci ba, amma kuma in ta gama kuma za ka iya ɗaukar mota ka je ka ɗauko ta. Kamar yadda Allah ya kiyaye wanda Allah ya jarrabe shi mahaifinsa yana shan giya, ba zai je ya siyo ba ko ya za a yi, amma kuma in ya gama ya zo ya ɗebe kwalaban ya je ya zubar a shara, kuma ya yi aikin wannan. Wannan dai fikihu duk za a ga irin waɗannan abubuwa duk gaba gida. Dukkan su malamai sun haɗu cewa ba za a ƙara kan huɗu ba, ba za a ƙara mace kan huɗu ba. Wannan ijma'in malamai ne ya haramta. To shikenan, duk abin da ijma'i ya haramta ya zama haram duk gaba ɗaya. Sai dai sabanin abin da 'yan zahiriya suka tafi, suka ce ko nawa ma duk gaba ɗaya. Yana halal ne ga mace ta sharɗanta wa mijinta cewa sharaɗin ya aure ta sai dai abin da Laraba suke faɗa, la sabiqata wala lahiqata. Kar ta je, kan in je in tarar da wata matar, ni kuma kan wata mata ta zo ta tarar da ni. To in ya yarda shi kenan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk sharaɗin da aka yi na aure, in dai miji ya yarda, to aure na nan kan sharaɗin nan, da ya taka sharaɗin nan abu ya abu. In ta ma sharaɗi, to wallahi sharaɗin ka aure ni sai dai ba ka auri wata mace ba. To in ya yarda shi kenan, ko bai yarda bai je auri wata, duk gaba ya je auri wata. Amma in dai ya yarda to shikenan, da ya yi aure kuma yanzu an ba ta izini, in ta ga dama ta zauna, in ta ga dama aure ya ɓaci, ke tafiyar ta duk gaba gida. Wannan kenan. Ba aure sai da wali, ga sadaki ga wali majibincin wannan yarinya. Amma idan waliyan suka ƙi, ga yaran suna son auren, idan waliyan suka ƙi, to sarki shi kuma waliyin kowa ne, sai suka yi wa sarki. Shi kuma yanzu sarki shi zai kira waliyan nan ya tambaye su me ya faru, me ya faru. In ya ji ba wata hujja, kawai dai kiyayya ce ta al'ada ko ta kiya, to shi kuma yanzu sarki sai ya musu kun ƙarfi, Shi kuma sarki sai ya ɗaura aure, in sarki ya ɗaura aure, aure ya yayo. Amma Hanafiyawa, Abu Hanifa da almajirinsa Abu Yusufa suna ganin mace mai hankali, baliga mai hankali, kamar yadda da Turawa suke cewa ya shekara 18 da abin da rashida kenan, mace mai hankali. Amma kuma hawan mu kamar bazawara haka ake cewa ko, to za ta iya ɗaura wa kanta aure da wanda za ta iya zama waliyar kanta. Abu Hanifa ya ce ko budurwa ma ko abu duka, amma dai an fi so ta zama tana da wakili, ita kan za ta fi daraja duk gaba ki da, amma an fi so. Amma in rana in ta je inda ba wakilin, gudun hijira ne, Allah ya kiyaye, ina ne da kaza kaza, inda ba wakilin ko ba ta yi zina ba, kamar ya ce ta ɗaura kanta aure da wanda ta su kafa shaida ne, shaida dole ce, ko irin wannan shaida ta certificate da ake, ko shaida wa ƴansu mutum bai gashi mun yi auren nan a bisa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi, dan tsoron kan ɗa ya zo ko shi mijin ya gudu ko kaza kaza a bata da shi a ce kuma ba a sani ba, amma ga shaida. Su kuma musulmi inda aka kawo shaida, kan wani ya ce zai tsaya binciken kaza kaza, shaida ta isa duk gaba ki da. To wannan kenan da shaida da abu. Shi kuma walin yanzu idan ya ga ta je ta auro wanda bai dace ba, wannan mutumin fasiki ne, ko wannan mutumin wahalar da ita yake, zai kashe ta, zai kaza kaza, to shi kuma yana da ikon ya kai wajen sarki. Shi kuma wala yarinya ce ta je ta auro kaza, amma ga kaza ga kaza, yanzu kuma shi sarki sai ya duba hukuma, ma'ana ita kuma hukuma yanzu ya ta duba ta ga i bai dace ba, yanzu hukuma yake fin ƙarfi ta raba auren, amma an ciki ya shiga haƙƙin wali ya faɗi, sai dai a haƙura barwa Allah, sai Allah ya ga, tunda dai ita za ta sha wuya, ita abin zai abu, wani ba zai samu abu ba. To wannan kenan. Kuma wajibi ne a shawarci wadda za a yi wa aure, kina son wane? Idan ta ce tana so, shi kenan a daura, saboda ita za ta zauna da shi, ba kai za ka zauna da shi ba, kabla zawaji, kafin aure. To amma bazawara ka bari ta ce ma ita tana son wani. Budurwa ai wannan magana budurwa ake, amma bazawara ita tana da hankalinta, ta san yanzu zancen aure, ta san wahalar ta sha a wajen wancan na da, ko ta san me yasa ta yi kaza kaza. To yanzu ka bari ita za ta gaya ma wanda take so, sai dai ka ba ta shawara. Kin gani ko da shawara ne, wallahi wani na yarda da hankalinsa, na yarda da hankalinsa, amma ke abin da kika gani. To in ta yarda kaza kaza shikenan. Amma budurwa ma, to wane ya ce yana son ki, amma fa shi yafi saboda kaza kaza. In ta yarda shikenan, in ka ga bata yarda ba, ka je abu ya ki kaza kaza. Menene wal jabru lil abkari ma arabtuhu wa fi sunnatil muqtari ma rawaituhu. Tilasta wa ya'ya mata aure, shi ya ce ban san shi ba a cikin sunnan manzo Allah, kuma ban rawaito shi ba, ban rawaito shi ba. Duk wanda ya zo ya ce yana son ƴan manzo Allah, sai manzo Allah ya ce bari in je in tambaye ta, sai manzo Allah ya ce bari in je in tambaye ta. Aka ce to ya za a gane budurwa saboda kunya kaza kaza? Aka ce in ta yi shiru, in ta yi shiru ma'ana ta amsa. In ta sa kuka kuma wato za a yi mata dole kenan da ta amsa. Da kaga ta sa kuka ka bari, ma'ana za a yi mata dole. Wayansu kuma sai wato in kaga ta yi dariya dai, to Allah ya sauka, wato ta ɗau magana ma wato shirme ne ma, ko haukan ya isa. To wayansu dai sun faɗa. Muhim dai shari'a ga in ta yi shiru sukutuwa ridaha, in ta yi shiru ta yadda. Amma da kaga ta sa kuka suka ce to ka bari, ma'ana za ka yi mata auren dole kenan. To sai dai muminai sukan ɗan matsanta wa 'ya'yansu mata kaɗan su aurar da su wajen wanda suka ga na kirki ne, na alheri ne, tunda kowa yana son wa 'yarsa alheri, kowa yana so wa 'yarsa kaza kaza. To yanzu suke in ka ga ga wanda ya fi alheri ga kaza kaza, to kuma ma bari a ce ma budurwa ce kaza ba ta da soyayya, an ce ita wanda ta fara aure shine wanda soyayya ta take duk gaba ɗaya. To amma duk wanda aka walinta ya daura mata aure tana ƴan yarinya, to yanzu kuma in ta girma sai lamarin tana hannun, in ta zartar shikenan, in ba ta zartar ba kuma abu bai yi ba duk gaba ɗaya. Sai zancen kafa'a da suke cewa dace ko kuwa wane shine matsayina, zancen matsayi.
Ba zan auri wani dan ba a matsayina ba irin matsayina ba ne. To wayansu malaman sun ce abin a duba ne, abin a duba ne, ko 'yan gidan sarauta, ko 'yan gidan kuɗi, ko 'yan gidan kaza, ka a matsan ko ka kai ka je ka ebo kanka abin da za a zo a yi, ko kuwa ba hashimiya, ko kuwa balarabiya da baubawiya, ko kaza kaza. Wasu ma suka ce addini shine uban kowa, shine matsayin kowa, shine kaza kaza, in dai addini ya haɗa su shikenan. To wannan sabanin malamai, kowa dai ya auri wacce zai iya duk gaba gida. To wannan ɗan kaɗan ne daga cikin maganganun aure, kuma sai mutum ya koma littattafan fikihu ya je ya duba ya gani, sai ya duba littattafan fikihu ya je ya duba a gani. To ka dai ji abubuwan da Allah ya sauƙaƙa da halatto, an yi abubuwa duk gaba gida. To irin wannan ɗan kaɗan da ƙofar da ta rage, in ba haka mutum ya je ya faɗa zina a ce an toshe ta, ai haka kaza kaza. Wani malami ya ba mu labari, wallahi tallahi mu yake gaya, kuma babba ne yake gaya, yake cewa zamanin wani gwamna, zamanin sarkin musulmi na uku Abubakar, zamanin ko kan giwa ne ta dan shi suka yi zamani, ko wanda ya zo bayan kan giwa ne, dan sarkin su ya yi zamani da gwamnoni da yawa. To da majalisa da gwamnan gaba ɗaya an sa hannu cewa za a kori gidajen karuwai a Sokoto gaba ɗaya, za a kori gidajen karuwai, aka sa hannu, aka ce to kuma za a kai wa sarkin musulmi ya sa hannu. To shi kenan aka sarki Abubakar, kowa ya san shi da hikima da dattako. Aka kama aka ce hukunci ne aka cewa za a kori karuwai duk daga Sokoto gaba ɗaya, ake so ka sa hannu. Sai ce haka ne, ce to a bari sai gobe, a bari sai gobe. Amma a ce duk kwamishinonin gaba ɗaya ina kiransu, da gwamnan da kwamishinonin gaba ɗaya, haka masarauta ta duk hakiman gaba ɗaya ina kiran kowa. Duk sarki ya tara su a fada, sai sarki ya ce haka ta yalla bai an to an taru, ce to waziri ni dai ina da alwala, a ce duk wanda ba shi da alwala ya je ya yi alwala. Lafiya? A ce kuma a je a ɗauko ƙur'ani nan na Muhammad Bello, to Allah a je a ɗauko ƙur'anin Muhammad Bello. Kuma sai suna lafiya? Da ka je aka ɗauko, ko ya je ala, ko ya je ala, duk kun yara ga ya ce waziri ka ƙur'ani nan. Ya ɗaura hannunsa ya ce Allah, na yarda da wanda ya rubuta ƙur'ani, wali ne, na yarda da littafin ka Allah, wallahi ban taɓa zina ba, kuma wallahi ba ta a raina Allah, in na taɓa ga Allah littafin ka ya kama ni da kaza. Ce to waziri sai a ba kowa ya rantse sai in tabbatar da ala waliyin Allah, dan waliyin Allah, ai wannan kayan waliyai ne. Waliyin Allah, dan waliyin, ai wannan kayan waliyai ne kaza. Ce to kun yarda ni waliyin Allah dan waliyai ne kaza. Ce to ku ba su, sai ƴaƴanku su huta. An gama kore su, wa'inda suke zuwa wajen sa dawo wajen ƴaƴanku na cikin gida. Shi wannan ka jama ba hikima ba ce. Shaidanu sai su tafi wajen shaidanu abokansu, an kore su sa dawo wajen ƴaƴanku na cikin gida. To kaji abin da ake tsoro. Da haka Allah ya ba da waɗannan ƙofofi duk gaba gida, amma ba haka ba Allah ya kiyaye sai barna ta faru. To Allahu a'lam. Bismillah.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Wallazina hum, su ne dai mu'mine ɗin nan wa'annan da li amanatihim ga amanoninsu, jam'an jam'i ne amanatihim ko kuma mufradan bi amanatihim, ko suna daga amanoninsu, wato wa ahadihim da alƙawarukansu da duk dai amana ne da ra'una masu kiyayewa, hafizuna masu kiyayewa li amanatin ga amanoninsu. Al'amanatu at-tauhidu, amana ta farko shine ta Allah, haka muka ɗauko amanarsa daga Allah duka baki da. Wal ahdu kazalika, ahadin ma kazalika, tun alastu bi rabbikum, cewa wa idza akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum ko qalu bale shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taba haɗa mu a alamun zarri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu muna alam na rai tun ba a sa mana wannan jiki ba, amma kuma ga mu Allah ya samu muna fadan Allah. Allah tabaraka kila a Arfa aka haɗa duk zuriyar Adamu gaba ɗaya, ila Arfa waje da ake ce man Nu'manu a Arfa, a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu.
Allah ya magana da mu gaba da gaba. Allah ta ba alastu bi rabbikum, ni ba Ubangijinku ba ne? Ƙalubale, dukkaninmu muka ce bale. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗa cewa bale duk gaba ki to shahidna, mun shaida. To kun ga abin da aka yi, na yi magana da ku, kun shaida ni ne Ubangijinku duk gaba ki. To kan ranar tashin kiyama Allah ta ina zo kan ku ce ranar tashin kiyama kuma ai wallahi mun manta Allah. Kan wani zai ce mun manta. Aw taqulu, ko kuma ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu, ai qabluna, ai iyayenmu ne suka tara da wani kafin mu, to mu kuma muka zo muka tarar da su. Wa kunna zurriyatan min ba'dihim, to mu kuma ƴaƴansu ne, fakta dai na bihi muka yi ku koyi da su. A fatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, yanzu ka azabtar da mu Allah da abin da iyayenmu suka aikata. To ka a zo a faɗi wannan. To wannan kenan. Sai alamul arwahi ne suka wannan zahiri kenan. Yan kwas ɗin na biyu kuma to alamul arwahi ne. Wa iz akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashadahum ala alamul zarr ne, alamul arwahi ne, ko wannan uluhiyya ne, ko wannan wahidiyya ne aka tara. Yanzu ba zancen jiki ake yi ba, ba zancen abadata ake ba. Dan haka Qur'ani ba ta ko ta meye sai ka san Qur'ani daga Allah yake. Nan sai Allah alastu bi rabbikum, ba alastu bi ilahikum ba, da uluhiyya ake. A alastu bi rabbikum qalu bale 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 wallahi. Ita ma uluhiyya aka dan kake ta ai rububiyya ta zama. Alastu bi rabbikum qalu bale shahidna ko. To kan ku zo ran tashin kiyama kuma ku ce kun manta haka duk gaba ki ɗaya. Dole ne mutum ya samu bayan ka girmama Allah, Allah ta abudu illa iya, bayan ka kaɗaita Allah, bayan ka girmama iyayenka, wa bil walidaini ihsana, to kuma dole ne wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi wani malami na Allah wanda ya koma wajen Allah, wanda zai komar da kai, ya tunatar da kai wannan alƙawari na alamul arwahi, ya tunatar da kai shine kai ma'arifa, kai kenan ka tuna da wannan alƙawari da aka yi na alamul arwahi, zahiri da batini duk gaba gida. To wannan ita ce amana ta farko. Sai kuma duk amanonin sallah, zakka, hajji, duk wannan shika-shikan musulunci ɗin nan amana ne ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan amanoni na tsakaninmu da Allah kenan, wannan amanoni na sallah, zakka da abu. Sai amanoni na tsakaninmu da ƴan uwanmu mutane ma, duk ajiya ce, kiyaye mutuncinsu ne, kiyaye kaza kaza, duk wani amana ma ta tsakanin. To su muminai duk suna kiyaye waɗannan amanoni biyu tsakaninsu da Allah Rabbul Izzati, amana take tsakaninsu da Allah da amana take tsakaninsu da ƴan uwansu. Kaddan ka kiyaye amana take tsakaninka da Allah, ka ci amana take tsakaninka da mutane. Kaddan ka kiyaye amana take tsakaninka da ƴan uwanka mutane, ka ci amana take tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. To
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Su ne wa'annan dai da abusa sallolin su hafizuna suke kiyaye ta, ayyuqimuna har suke tsayar da sallah fi auqatiha a cikin lokutanta. Ulaika
أولئك هم الوارثون.
Wa'annan masu wannan abu da aka faro tun daga farko ɗin nan, qad aflahal mu'minuna allazina hum an salatihim khashi'una, haƙi zuwa wallazina hum ala salawatihim hafizuna. Allah ya ce ulaika, masu wa'annan sifofi da aka waɗannan, humul warisuna, su ne masu gado, ba wa'yansu ba, la gaira, ba wa'yansu su ba. Me za su gada?
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Su ne wanda za su gaji aljannar firdausu. Kaga aljannar firdausu baiwa ce ta Allah, ma'ana ikon Allah, dan dai zuciyarmu ta huta. In dai muka ba Allah iya ƙarfinmu, Allah ya dafa mana, shikenan yan aljanna. Sai Allah ya ce aljanna ma gado wa yake kokwantan in baban sai mutu zai gaji kuɗin babansa ba, ko abin da babansa ya ba, ko baban ya ce ka a bashi, shari'a ta ce a bashi. Allah ne ya ce a bashi, ba shi ba, ba ruwansa a ciki. In sadaka zai yi tun yana lafiya, kuma ko kwantawa mutum ya ba shi da lafiya aka ga cuta ajali ce, sai shari'a ta ce duk abin da ya bayar ba a yadda ba, don kai wa magadan ma bakin ciki ya je ya bayar da abubuwa. In ya matsanta ya matsanta, to a raba dukiyar uku, in ya ba da ɗaya cikin ukun nan shari'a ta karɓa. Amma shi ma da manzo Allah ya jinjina Sulusi, kai sulusi da yawa. Ka ba ƴaƴanka da wadata fa ya fi maka ba su suna bara fa a hannun mutane fa. Sulusi da yawa fa, ko ɗaya cikin uku ma yadda annabi ya jinjina sallallahu alaihi wasallama. Saboda wani ba zai ba ƴaƴan ba zai ka, ko wani faɗa ya faru da Allah ya ba mu lafiya, Allah ya haɗa, ya ba, ya tarbiyyar da ya, sai ya ga kuma mutuwa ya rasa zai so zai fallasar da kuɗin duk gaba, ko wani tsoron Allah ya tashi zai je kwashe kuɗin magada, kuma sannan za a ce a gina masallaci, ko ba za a gina ba. Na masu gado ne wannan, ba naka ba. To dan mu nutsu, dan mu ji daɗi, sai Allah ya ce aljanna ma gadon mu ne. Wa yake kokwantan gadansa? Wannan ya fi daɗi da Allah tabaraka ta ce mana aljanna gadon mu ce. Allah kuma lalle gidan ubanmu ne Adam, Allah ya ajiye shi a ciki. Iblis ya bakin ciki ya kwato, kuma in Allah ya da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bin shari'a da muka iya ƙarfin mu kaka, duk za mu koma gidanmu da Iblis ya koro mutum biyu, Adamu da Hawwa'u. Allah ya san mutanen da za su koma a ciki. Ba ya bakin ciki ba wannan? Akwai na a bashi haushi ma, ko irin ma sai an zuba su a ciki dan dai a bashi haushi. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bare ga ceton manzo Allah, ga kadama sidikin, muna da wata ajiya a wajen Allah, shine Muhammadin Rasulullahi. Kadama sidikin to muna da shi kenan kawai. To Allah zai ne ya rusul firdausa, su ne masu gada aljanna firdausi. Huwa jannatun alal jinani, ita firdausi ita ce mafi daukakan aljanna. Ko huwa hum fiha khaliduna, su masu dawama ne a cikin tafi. Zalika isharatu, wannan akwai ishara ilal ma'aji wa yunasibu zikril mabda'i. Yanzu nan duk karatun da Allah ya mana, Allah ya mana maganan makoma, za mu ga aljanna, za su gaji aljanna. To kuma za ka ji dan karatu nan na gaba kuma sai Allah ya faɗo mana asali. In ka faɗi ƙarshe kuma ka faɗo asali. Al-insanu dan adam idza hafaza ala hadhihi kisali, in ya kiyaye wa'annan ɗabi'u da aka faɗa ɗin nan, kada allazina hum an salatihim ka allazina hum fi na farko din, kada fala almu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'una, har zuwa nan la salawatihim yuhafizuna. To in da ya kiyaye wannan, to shikenan, allati min awwali hadhihi surati istahaqqa al-firdausa. To wanda ya kiyaye wannan ya cancanci aljanna firdausu. Ada'an min Allah, baiwa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yusamma hadha al-ada, hadha al-ida, Allah ya ambaci wannan baiwa irsan, gado. Li'anna al-irsa, domin gado a qawa asbabil mulki, shine mafi ƙarfin dalilin mallaka. Ka san ko da ƙarfin ko ba ƙarfin ka dai gashi ka mallaka da gado ko au ko kuwa li'anna al-mu'mina, domin mu'minai yarsuna diyarar kafiruna, za su gaji aljanna kafirai. Kowa da Allah ya halitta sai da Allah ya tarar masa gida aljanna, ya tarar masa gida a wuta. A'udhu billahi. To in ya shiga aljanna, Allahumma ja'alna minhu, to gidansa na wuta ɗin nan sai Allah ya gada ya wuta shi. Allah ya kiyaye. Wanda ya shiga wuta kuma, a'azanallahu wa ajarana, to gidansa na aljanna kuma sai Allah ya gada yan aljanna shi. To kila wai bayan sun gaji nasu ma, to kuma za su gaji shauran gidajen shauran mu'minai ɗin nan ko. To kullu insan, dukan adam, kulika lahu manzilun fil jannati wa manzilun fil nar, kowa yana da gida a wuta da aljanna. Fa idza kafara, in ya kafir ahadun, in ɗaya ya kafirce, faqada manzilahu fil jannati, ya rasa gidansa na aljanna ɗin nan. Fal mu'minu, mu'mini yamliku manzilahu, mu'mini ne zai mallaki wannan gidan nasa. Wa manzilar kafiri ma'ahu, da gidan ka mu'mini zai mallaki gidansa da gidan kafiri tare da shi. Fali haza yusammuna warisina, saboda haka aka ce musu magada. To sai kuma zancen abu Allah salatu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatiha salatul Fatih.